Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance wasu matsaloli naku cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku hanyoyi daban-daban, ko in ce mu kawo muku wata hanya da za ku yi amfani da ita ku magance matsalolinku ba tare da kun sha wahala ba. A wannan bidiyon insha Allah za mu kawo muku magana akan misali matan da misali mata suna jinin al'ada duka wata-wata haka, in dai mace lafiya ƙalau take kuma ba tare da ta samu juna ba, ma'ana ta ɗauki ciki tana jini, wanda wannan jinin kamar yana tsarkake ta ne kuma yana nuna cewa system ɗin jikinta yana aiki, tunda system ɗin jikin maza yana da bambanci da na jikin mata. Mace a normal suna yin jini wata-wata, wata-wata suna yin jini, da dai ana samun matan da ba sa yi haka. So yanayin wannan zuwan jinin mace saboda yana zuwa mata duk wata duk hatta ma kiyaye yanayin yadda yake zuwa mata da kwanakin da yake zuwa mata, in ya zo kwana nawa yake, da alamun da cewa alamun da yake nuna mata idan zai zo, alamun da yake nuna mata idan ya kusa ɗaukewa, da alamun da yake nuna idan ya tafi. To akwai wasu suna fama da matsalolin sai jinin nan lokacin da yake zuwa musu sun san yanayin yadda yake zuwa, sai su ga ya zo da yawa fiye da yadda suke tunani, ko kuma lokacin kwanakin tsayawar ta yayi, tunda wata tana kwana 7 ma tana jini, wata kuma kwana 3 take yi, wata kwana 4, wata kwana 5, ya dai danganta da yanayin yadda kike yi. So sai ki ga ya zo ya ki tsayawa, ko kuma ya zo miki da yawa fiye da yadda kike tunani. To insha Allahu ki kwantar da hankalinki, a wannan bidiyon za mu faɗi hanyar da za ki bi mai sauƙi ki magance wannan damuwar ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To kafin mu je gundarin bidiyon, bara mu bada wani sako.
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi-ɗumin su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzan Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka, sannan ka shiga akwatin nema sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka, sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawa sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take zaka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Insha Allah kamar yadda muke magana, idan jini ya zo da yawa ko ya ƙi tsayawa, ma'ana idan kina jinin al'ada ya zo miki da yawa ko kuma jinin ki lokacin tsayawan shi yayi bai tsaya ba, to ga yanda zaki. Yanda zaki shine za a samu ruwan sama, ruwan da yake saukowa da suga sama aka tara, shi za a samu. Idan aka samu sai ki zauna, in kin so zaki yi alwala, amma dai ana so a yi cikin tsarki. Sai ki karanta inna a'tainakal kausar, za ki karanta kafa 303. Misali, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainakal kausar fasalli li rabbika wanhar inna sha'anaka huwal abtar. Kin ga ɗaya, to sai kin yi 303 sai ki tofa a cikin wannan ruwan. Idan kika tofa a cikin wannan ruwan, sai ya zama na ruwan zaki na sha, ruwan sama sai ya zama da shi zaki na sha, ki yi yau, ki yi gobe, ki yi jibi. To insha Allah ba ma wai matsalar yawan zuwan jini da yawa ba, ko irin matsalar jinin al'ada, ciwon mara, ciwon baya da dai sauransu dai haka. Wata ma in za ta jinin al'ada amai take ji, za ta ji kamar za ta yi amai haka. To insha Allahu ga wannan hanyar, in dai kun yi amfani da ita za ku ji daɗi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci.
Kuma kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.